Gyaran Waya TV, tashan al'umma domin faɗakarwa da nishaɗantarwa. Ku kasance da mu. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, a danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon masu fitowa. Mun gode. Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan tasha mai albarka na Gyaran Waya TV, muna muku barka da warhaka. Idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, don Allah muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun duk wani bidiyo da za mu ɗora masu fitowa. Kazalika idan bidiyon ya burge ku, don Allah ku danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin bidiyo. Mun gode. A yau darasinmu na yau za mu nuna muku ta yadda za ku iya gane duk wani shafi da kuka shiga na yanar gizo wanda ya kama daga lokacin da kuka fara amfani da wayar, ma'ana wato intanet, wanda za ku iya tunawa daga inda kuka fara amfani da wannan waya har zuwa a wannan lokaci. To sannan kuma za ku iya bibiyan yaranku ku gane me da me da me da me suke yi a intanet, wane abu suke kallo, wane abu suke mu'amala da shi, da su wa suke mu'amala. Duka za ku bi wannan hanya za ku iya gane ta yanda za ku yi gane yanda suke wannan saboda tarbiyya. Haka kuma za ka iya bibiyan matarka idan tana wani mu'amala na daban wanda bai dace da shari'a ba ta intanet ɗin. To shi ma za ka bi wannan hanya ka gane duk abin da take yi. Haka zalika za ka iya bibiyan budurwarka ka ga da me da me take yi a intanet, da su wa take mu'amala, wane shafi yake mu'amala, kai har da hotuna da bidiyo da abubuwan da duk suke kallo za ku iya ganin shi ta wannan hanya. Saboda na nuna muku wannan abun ne saboda ilimi, domin mu ƙara ma junanmu sani. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke da amfani a intanet wanda ba kowa ya sani ba. Muna dai amfani da intanet ne kawai, amma ba kowa ya san ta yanda zai bi ya gane yadda ake amfani da shi daidai wa daida ba. Shi yasa muke ƙoƙarin bincike mu kuma mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi saboda mu ƙara ma junanmu ilimi. Abin da za ku yi shine da farko shine sai ku zo ku shiga browser ɗinku. Misali, shiga browser kamar haka. Gani? Kowace irin browser, walau Chrome ne ko Opera ko wani irin browser ne. To daga nan sama inda aka ce a rubuta address, sai ka zo sai ka rubuta myactivity.google.com, myactivity.google.com, sai ka danna search, danna go a kan shi. Kun gani? To kun ga kamar haka? To ya danganta, yana buƙatar cewa za ka sa Google account ɗin da kake so ka duba. To kun gane ko? Gashi kamar haka. Kun ga an yi sign in ɗin shi. To sannan sai ku scrolling zuwa ƙasa ku riƙa dubawa. Ta nan za ku iya gane cewa za ku gani duk ga bayani nan kala kala. Kun ga misali kamar na yau ga abin da yake nuna mana cewa ka ga today, in kuka lura daga nan gashi nan an sa today a nan gurin. Kun gani? To kun ga ga abubuwan da aka shiga. Kaga nan ga YouTube misali, kun gani? Kun gani an shiga abubuwa, an yi amfani kusan shafi. Ku lura da nan gurin gashi nan kusan guda 33 abin da aka shiga kenan a yau. Za ku iya shiga ciki. Misali kun gani? Gashi nan kun gani ga na jiya, yesterday, da haka. To haka za ku ci gaba da dubawa. Da abin da kuke ganin ba ku yarda da shi ba, abin da kuka an shiga da yawa sai ku shiga ciki don ku bincika ku ga da me da me ake ciki. In kuka shiga ciki daga cikin za ku lura da cewa har an yi amfani ga abubuwan da aka yi, ga bidiyon da aka kalla, ga to ta haka ne za ku yi amfani ku gane. To saboda haka ta wannan hanyar ne za ku gane cewa an yi duka abin da aka yi. Yanzu misali kun gani, ka gani nan gurin za ku iya zuwa ku duba. Kun ga zai kai ku direct kai tsaye zuwa inda aka shiga, zuwa shafin da kuka je kuka wannan. Kun ga yanzu gashi nan misali. Kun gani? Searching ɗin duk da aka yi duk zai nuna muku. Kun gani kamar haka. Yanzu misali kun ga a nan An ce an shiga YouTube. To misali, za ku iya zuwa ku duba wani bidiyo ne aka kalla. Direct zai kai ku YouTube ɗin. Za ku ga wani irin bidiyon sun haka, za ku bi ku gane duk wani abu da ake yi, yanda za ku gane sirrin wannan. To idan ku kenan da kanku, amma idan za ku bi yaran naku ne ko iyalin ko budurwa ko wani abu, to za ku anshi wayansu ne. Idan kuka anshi wayansu, to ta wannan hanyar ne za ku yi ƙoƙari ku shiga wannan tsarin, sai ku bi musu bincike ku gane ga yanda abubuwan yake. A baya na kawo muku bidiyon yanda za ku riƙa ganin komai da komai na wayar wani wanda zai riƙa shigowa wayarku. To wannan tsarin daban ne, shi ya sha bamban da wancan. Shi ya sanya shi ma na ga ya dace in nuna muku kowa da irin yanda zai tsarin da zai ɗauka. Da Allah idan ba ku subscribe wannan wayan, wannan tashan ba, to muna roƙon ku da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen masu fitowa a kowane lokaci. Sannan idan bidiyon mu ya burge ku, to da Allah ku danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa mu riƙa yi muku bidiyo masu amfani.